Kwantar da hankalinka, ni na alƙawari na ɗauki nauyin shi na ci zai ci gaba da karatunsa.
To ai Alhaji, ba wai na rena ba ko kuma ni tunanina da yake tsurfa ba kariya take ba, yau a ce wannan, gobe wannan, jibi wannan, to shi nake jin tsoro.
To ai shine ma'anar ɗaukar nauyin. Shine ma'anar ɗaukar nauyin ai.
Gaba ɗaya?
In Allah ya yarda. Ai daga nan har girmansa duk abin da ya kamata yi wanda ya shafi karatu, ai wannan ba wani abu ba ne. Haba.
Ina yi ne?
Haba, haba, da Allah, haba, da Allah, wannan ba komai wallahi tallahi, da Allah ka bari, haba.
Allah yau alheri
Wannan kar ka ji komai, har girmansa dukkanin irin abin da ya kamata yi wanda ya shafi harkar karatun sa da neman ilimin sa yana hannuna, kar ka ji komai. Wannan ba komai. Wannan ba komai. Ba shi Allah tuba wannan kuma to mu yanzu kamar mu yanzu da ranmu da lafiyar mu Allah ya ba mu dama, idan mu taimaka ba kuma me ya kamata.
Kai, ka ga yara. Ku sana kai kuma makaranta ku tsaya kuna wasa ku? Kuma ka sawa kayanka. Ke zo ki mu tafi. Ah, mu tafi. Zauna, zauna.
Kullum mun je makaranta ki tsaya ko kina yin wasa ko ba ki tsaya kina fahimtar aji ba. Ai an kusan fara jarabawa. Kya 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 ko kin zo ban baki amsa ba.
To ka gane? Da fa kwata-kwata ban gane. To amma yanzu ka zo kai min bayani yanzu sai na ga abin ma gaba ɗaya na da sauƙi.
Eh. Shi ka gane karatu kawai abin da yake so na ci. Kawai ka nace. Yau idan ma zuwa ne na gaya maka na ce ka yi kaza ga yanda yake ga yanda yake. Kai ko gane ne ba gaban ka koma gida ka zura takarda ido. Sai ka gano komai sai gama shi ba komai ne ba.
To yanzu dai tunda Allah ya sa na gane, mu ajiye magana a gefe.
Na.
Mu dawo wata magana da take yawan damuna. Zakiya mana. Ka dai gane mana kuma.
To.
Ya za a yi yanzu a shigo da al'amura ba tare da in an samu matsala ba kuma dangantaka ta bashi?
To na ba na bayan tashin hankali ba. To me? Kai in kai kana ganin a gurin kawai babban aiki ne barni.
To na barka.
A to tuni ai na san duk inda zan biyo hanya mai sauƙi cikin kwanciyar hankali komai zai da smooth in ga maka daidai. Ha, amma fa da sharadi.
To.
Eh, ni ma rabin nan ba wai saurara zan ba.
Kana ciki?
A ƙwarai kuwa katako ne ni. Ai ni ma na yi na yaba.
Kana ciki?
Ha to ba zai ba.
To ni ma bari. Ni ma bari.
Ha to ni ta ce ni ya ga maka. Ai ni ma sai an kai ta komai zai tafi smooth in ga maka.
Ni ma ban kawai ba.
Ke fi sabilillahi Zakiya ki ji mu. Wai tsakanin da Allah wai Rabi'atu ba za ta iya gaya min tana sona ba ni da ita baki da baki a cikin jama'a.
A kai ma ai kai ma ka san baka yi gaskiya ba. Ka san ba fulatanin mutum da kunya ya za a yi ci tana san.
Ni mai ruwana ni kawai ta gaya min tana sona kawai in ji daɗi kawai shine ai.
A
Allah ya sha. A an shaka. Ya abubuwa. Alhamdulillah.
ya kai.
Ya garin?
Lafiya lau.
To, Hausawa fa sun ce kowa ya ga zara zai ga wata. Ni kuma ga zara na gani ban ga wata ba mutumina.
To baya nan ne, yana cikin library ya je karatu. Ka san shi in exam sai.
Maye.
Gaskiya. In lokacin exam sai to baya zama kawai kullum karatu.
Gaskiya ne.
Ni ma can nake ƙoƙarin je in same shi.
Kaji maye. Mu karatun mu dama yan bidoga ne. Mu ba wai abin nan kai mutumi na abin da kai
Me yake faruwa ne?
Yi mata daidai.
A gwara da ne mata haka.
Me ya faru haka? Ku gaya mana me yake faruwa?
Ai gaya.
In za ku faɗi gaskiya kawai ku faɗi gaskiya, me na wani ɓoye-ɓoye?
Wata yarinya ce, wata banza yarinya, wai muna tare wata zo wani za ta gaya wai tana son Najib, na kikkita ta, na gaya mata ba da.
Wani alama kin gane cin fuska kawai ya zo da shi, amma zo
Bayan wannan
A kinka. Bayan wannan Rabi'atu kuma sai a janye min ke. Kai kaga dalla malin ta ci ka koi ka zo zaka
Na gaya ba irin ɗan jan ajin da mata ji mana. Wallahi dan Ji mana.
Rabi'atu.
Siffarki nake so ni, kamar ki nake gani, taho mi tattaki mu more rayuwa.
Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. Siffarka nake so ni, ƙaunar ka nake gani, taho mu yi tattaki mu more rayuwa. Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa.
Da fari na sa Allahu sarkin gaskiya, ni na yabi manzo na gwani mai gaskiya, ya bana abar sona yabo ban shan wuya, ƙaunar ta a kullum ni ina yin ƙaruwa.
Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. Taho fa masoyi na abokin rayuwa, rashin ka a guna ni ina yin damuwa. Siffarka nake ƙauna masoyi ɗan uwa, idan fa ka zamki na fa zan yo damuwa. Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa.
Batunki idan kin yo ina yin ƙaruwa, kyamar ki idan kin yo ta zan shiga damuwa. Dukkanin 'yan mata da ke na yi garkuwa, takunki idan kin yo ina yin ɗimuwa.
Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. Ni bani na tamkar ka a duka samari, taho fa masoyi na abin alfahari. A ƙauna na furta fa nai alƙawari, ka tallafi mai son ka masoyi ɗan uwa. Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa.
Allahu ina roƙon ka jalla buwayi, ka bani abar so na domin shi masoyi. Muhammadu manzon ka batun shi nake yi, miyo auren sunna mu zamto ƙaruwa.
Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa. A ƙarshe zan bi ka masoyin gaskiya, ka sani a duk hanya fa ban yin bauɗiya. Mutum ka nake so ni ka furtan gaskiya, mu ɗauro auren mu cikin shi da ƙaruwa. Siffarka take so ne, kamar ka take gani, taho ku yi tattaki ku more rayuwa.
Siffarki nake so ni, kamar ki nake gani, taho mi tattaki mu more rayuwa.
Siffarka nake so ni, ƙaunar ka nake gani, so mu yi tattaki mu more rayuwa.
Inna
Kula shi bai kula ba. To menene kuma abin ta da hankali dan Allah da Annabi?
Amma dai ai ka san dole raina ya ɓaci.
Gaskiya ne, na san kuma mata kuna da kishi. To amma ya kamata ki fahimce ni ai. Na ce miki shi din da aka zo gurinsa shi bai ma saurare ta ba. To ni din ma banda Allah ya sa irin kaddarar hakan magana ta zo an dan yi sabuta baki ya zama ki sani.
To ai ni ka gane kwana biyu na kasa gane kanshi. Da na yi can sai a ce min kaza, na yi can sai a ce min, ni kuma wannan abin ne sai sa na yake wasu 'yan tunani.
Wannan na ɗaya daga cikin matsalolin mata. Ji da jiyarwa, in aka jiyar da ku kuma sai ku hau kai ku yi ɗare ɗare ba tare da kun tabbatar da al'amari ba.
To shikenan ya wuce wallahi.
Kuma kin san abu? Na yi haka ne kawai domin dama mu jarraba ki mu ji shin san da kike masa ya kai so.
Ni dai labarin jin kama lemu.
Tukuna ko kuwa?
Gaskiya.
To shine ni babban abu yanzu ke da makarantar nan kike?
Haka yake. A'a, ba nan nake ba.
Kwanan ki nawa da zuwa?
Kwana na 7.
To ba gashi an saba ba?
Gaskiya haka yake.
Shine to ni babban yanzu abin da ya daga hankali shine yanzu dai ina Rabi.
Wallahi kaga har mun zo tare in gaya maka sai kawai aka yi mata ba sai ta koma gida.
Au, au, ta nan ka biyo kuma?
Ina
To mutanen nan ana tare da su, ya kamata duk sanda aka ji ba a gansu ba sai a tambayi ba a si ko kuwa lafiya.
eh gaskiya.
To ke ni fa na gano abin da ke baki gano ba.
Wa ya ce ma ban gane ba, kawai shiru na yi.
Ai kaji ni tsiyata da mutane fassara yau daga bayani.
To, a ƙyale ka?
A
To gare dai da aka fassara ki.
To shi kenan insha Allah ni zan iya kace. Ai ita ma na ga tana ciki.
Farin ciki, annashuwata, walwalata, rayuwata. Ki dan dara mana ko na ji daɗi sanyi sanyi a zuciyata.
Kaga dan Allah dan Allah na ce ban na yi. Kai ne baka da abin yi. Kana ji na ko ni ina da abin da zan yi.
Ya haƙuri. Ina riga na sani shi komai a hankali ake bin sa. Wataran sai labari. Wataran haka za a kike ɗaki na ana
Kaga ni zan koma ciki dan kai baka da abin yi sai ka gaya min, kana ji na.
To wani abu da ban gane ba. Haka ake yi a rayuwa kenan? Eh? Saboda ne mutum zai zo ya ce ya nuna yana ƙaunar ki kuma shi ke zai kama ke kira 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 masa wulakanci. Ba dan wanki ba ne?
Ya shi ba shi Mansur ne na gaya mishi tun farko.
Kika ce masa ne?
Shi Mansur ɗin nan shi ne har da wani kaga.
Ha, mutane baki. Aikin banza aikin wofi. Haka ake yi? To bari in gaya miki. In ma kin wulaƙanta shi to kan ki kai wa dan wanki ne kika wulaƙanta. Aikin banza aikin wofi kenan. Gafara gafara.
Kai wallahi. To, mu da yanzu fatan mu Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan rana. Ka a ranar nan da ya zan ji a zuciyata.
To ai ke iyakacin ki farin ciki, ni in aka tare ai mutuwa ma ina jin zan yi.
A mutuwa. A to sai dai mu tafi tare. Ai ni yanzu a duniyan nan ba na son abin da zai taɓa ka a duniyan nan. Abin da ya taɓa ka kamar ya taɓa ni.
Sadiq Sadiq. Ai tun daga can nake ganin ku sai faman fara da ke.
Ba dole ba.
Ka san an ce in ka ga wata to za ka ga zara.
Ba malam. To me zai hana akwai abin da ya fi fara'a ma yayi, ko?
Gaskiya ne.
Gaskiya haka ne, ka san ko a school ɗin nan gaskiya ana taiban ku haka saboda yadda soyayya ku take burge kowa a cikin school ɗin nan.
Yar uwa mun sami yabo.
Wallahi tallahi.
To Ubangiji Allah ya baka kamarta. Idan ka samu kamarta sai ka murmure malam, ba ga yanda ni nake ta annuri.
Amma Allah ya baka ta gari.
Amin amin. Amin amin.
Kaga ka da fuskar nan taka duk gargada da ta cike.
Ke ba ki da dama wallahi. To, Sadiq ya za bari mu wuce na.
Wallahi.
Okay, to sai na shigo.
Zan To, sai an jima.
To bye bye.
Sai na gama na karatun nan tukunna to.
To shikenan.
Ai wannan shine babban karatu.
Wai Mansur, ya labarin wancan mutumin?
Komai yana tafiya daidai.
Allah, yanzu duk wayannan abubuwan an daina.
Eh, sun ɗan fara raguwa ne. Ka san shi harka dama duk abin da ka sa a gaba a hankali.
Haka.
Yanzu ba abin mamaki ba ne wata ran sai ka ga ita ta zo tana bi na, ni kuma ina gurin.
Haka ne wallahi.
Ai yanayi ne na rayuwa.
Gaskiya.
Duk abin da kai haƙuri a kansa ba ga shi yasa aka ce shi ne haƙuri.
Haka.
A Mansur, kana yaran da suke?
A eh, wallahi tallahi.
Allah, abin da nake so da kai, idan har kana zuciya ka rabu da yarinyar nan mana.
Malam, dakata. Wannan wace irin magana za ka zo ka same shi ka ringa gaya masa? Mansur, abin da nake so da kai, kada ka taɓa saurara a kan son yarinyar nan, ka ƙarfafa son yarinyar nan a cikin zuciyarka.
Ban mu shiga. An ji magana.
Da Allah malam ka kama shi.
Kawai za ka zo ka ce kawai ka
Shi ke zan gaya maka ni bari.
Eh, a ga sai an jima.
Eh, gara ka yi tafiya kai. Ni fa dama wannan fa na fa fara fahimtar fa. Duk wani abu ma da zai shafe ni wannan ba so yake.
Kawai muna zaune ka zo ka.
Kawai dai abu yana da zama abokina ne. Amma a hankali na fara ganin take take.
To ba sai mu taka ma burki ba.
A to ai na so da kama haka. Ai na so ko da ke ba na abu. Amma na sayo sake haka kaca kaca ba ke Eh.
Ka rabu da shi kawai. Shi kenan, ba komai, kada ka taɓa saurara.
Shi da ya auri matarsa waye ya zo masa abin.
To,
Ca nake ni ɗin nan da ake zuwa da ni kuɗin mota ne ka tuna dai bikin nan.
a duk da a gaba, duk da a gabana aka yi ka gani.
Bas biyu na ba da kuɗi aka tafi aka. Ha? Amma ka ji wani abin nan.
Taho ya ki taho, taho ya ki gana. Taho ya ki taho, taho ya ki gana. Taho ya ki taho, taho ya ki gana. Hayye lubana lubo maɗaurin ɗaka labule ki zo mi lugude da sirfe a cikin gida. Kudin kwai daga baki ya fi kaza, a yau sau daga zuci na yi ɓarza. Kiɗa yayi sauyi rawa ta canza, ki zo mi lugude da surfe a cikin gida. Zaki so ya wuce ta kanta, zuma ta fi madaciya a hulɗa. Farautar so na taho ta sanda, ki bari yin sanabe a so karki ya gargada. Mutuncin kuma saurayi da hula, kisa sarkar so kisa ta gulla, ki ja igiyar so kamar akala, turaren ƙauna ki fesa a cikin gida.
Wai na ki aje mota.
Wallahi manta ne na shigo ta layin baya kuma kawai sai na ga ba daɗiya zan ba, bari kawai mun barta a wajen.
To, bari baki daga nan zan koma.
Dan gangaren abin nan sai.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri da Allah, hajiya, hajiya.
Daga nan za ki koma? Komai ki komai sai ki ce wani hajiya hajiya.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ah, Najib. Ya aka ya garin?
Na gajiya. Ya hajiya.
Hajiya lafiya lau.
Da Allah ki gaishe ta.
Za da ji.
Ya wannan kalar hutun fa. Wallahi.
Kake ji komai. Allah, Allah, kake ji komai, zan zo. In na zo ko me kenan. Za yi magana Allah.
Allah. Shi kenan sai kin zo. Na gode.
Hajiya. Dad, kina lafiya? A wannan abokina ne, tare muka taso kud da kud haka muka taso. Sai na ce yana da kyau in dan gabatar da shi a
To kai ma yaushe ka ansu baranta na abokinka, ni ina ruwana da wani abokinka.
eh faɗa na kan ne. Ka zan shirya shi da kake da da magana da muka yi da shi amma na ce zan dawo, shi ne na dawo saboda ya ɗan
To bari in gaya maka wani abu ɗaya ka ji, kana ji na? Ni ko saurayin da nake so baya zuwa min ana ruwa. Haba, ka duba yanzu fa lokacin ruwa ne. Ana tsuga ruwa ka so ya ni ba na so. Kun san ba na so, kana ji na?
Dan saurari. Ai, kinga.
Mansur, na gaya ma ka rabu da yarinyar. Maganar da za ta gaya ma yau daban ta gobe daban, kawai ka rabu da ita.
Ka san su mata dole a hankali a hankali komai zai tafi. Yanzu ma bari ka gani da duba wannan. Wannan kawo ba bari je wajen Annabi. Ba dai na sa Annabi ba, ba wani abu ni kuma can ba abin da.
Shikenan, sai ka zo.
A'a, Ali Ibrahim. A. Ka san kayan nan fa a miliyan 40 suka zo min nan. A wallahi a gaskiya riban miliyan 5 ce mun kaɗan. A Allah saka ƙara min wani abu. A ba miliyan 6 hawa. Miliyan 15 za ka ba. Ƙwarai da gaske. In dai ya yi miliyan 15 za ka ba. To sai na fito. Sai na fito. A dota.
Daddy na.
Ya ake?
Wallahi Daddy, 40,000 nake so ka bani.
40,000. To ki rubuta cek ma.
Dad, wallahi ni bankin ne ba na son su.
Dota. To. Duk abin da yake nema za a yi miki shi dota. Gashi dota.
Na gode.
Sauka lafiya.
Na gode Daddy.
Dota.
Don Allah kwa wannan handset ne, wannan letter ce, don Allah don Annabi ki daure ki bashi, ina so ki ma taimaka ki min ki bashi hannu da hannu. Kin ji don Allah Nana.
Insha Allah.
Ke da shi don Allah ki miƙa mai, kin ji?
Insha Allah. In Allah yadda.
Na gode. To shikenan.
Komai.
Na gode, don Allah ki tabbata kin bashi, kin ji?
Ba problem.
Na gode.
To sai an jima.
Okay, bye bye.
Har yanzu wallahi aka shirya ta.
Hanzu ka samu. So ka gane Najib, ni wani tunani nake kamar fa na kusa in gano bakin zaren.
Ni fa gani nake tatsuniyar gizo fa ba za ta wuce koki ba. Wannan yarinyar duk yanda aka yi so za ta yi ta ce tana son ka. To ni kuma I'm advising you, gaskiya fi sabilillahi, in har ka je ka nemi yarinyar nan ka ji cewar magana ce ta soyayya, to ka tattara kai keeping ɗinta aside, because dangantakar da ke tsakaninka da Zakiya ita nake jiya maka. Saboda haka idan ka je, in dai abin da take nufi da kai soyayya ce ko kuma wani abu da ka ga ya saba wa shari'a, ka san yanzu matan yanzu ba duka ne suke da ainihin tsari na tarbiyya mai kyau ba. Idan gaskiya fi sabilillah ta zo maka da sabanin abin da ya cancanta, in dai ba harka ce ta karuwa ba ta business, to gaskiya ka tattara ka hakura. Saboda gaskiya kada a zo zancen ka duka kula ta ma duk bata taso ba, komai zai iya faruwa. Wani abu ya zo ya biyo baya daga bisani a zo a yi abu ba daɗi, ka gani?
To amma Sadiq, yanzu shikenan idan misali ta zo ne da magana soyayya, shikenan kawai sai ni in ce ba na son ta kai tsaye? Ai na ci mutuncin mu Sadiq. Ha.
Eh, abin nufi a nan shine ba ina nufin wai in ce kawai ka wulaƙanta ta ba, a'a. To amma idan ta zo maka da wani abu ka fuskanci hakan ne, to dan tattara ka salibe ta a hankali ba tare da ka ci zarafinta ba ko wani abu, ta hikima ka rabu da ita lafiya, ko kuwa?
Da dai mu tattauna ba wa.
Hello.
Ranki ya daɗe.
Tare da naka.
Ranki ya daɗe, me ya faru da wayarki ne?
Ba abin da ya faru da ta, kawai na kashe ne domin in tabbatar da abin da nake tunani.
Gaskiya mana na kasa samun ki.
Eh to sai gashi ni kuma na same ka. Kana nufin ka tabbatar da umarnin da ka gani a takarda?
Eh mana. Ai ni ranki daɗe ba ma wai waya kawai ba. Ke kanki zan so na ganki.
Eh to za ka iya gani na, amma lokaci bai yi ba. Sai dai zan iya gaya maka sunan mahaifina idan kana da buƙata.
Me zai hana, ina so mana.
Sunan shi Alhaji na Allah Mai Gwal.
Eh? Alhaji na Allah. Hello? Hello? Alhaji na Allah mai gwal. Kai? To wannan ba dan ita ta neme ni ba, ai wallahi kawai na san ta fi na. To. Wai. Lalle wannan haza amrun azim.
Assalamu alaikum. Wayan ce ya tafi makaranta.
Ya tafi makaranta. Ok, to shikenan, na gode.
To mu tafi hajiya?
Mu tafi kawai.
Shi abin da yake nuna mana daban, mu abin da muke fuskanta daban.
To ka san me ya faru? Ka san shi ko in ce duk malamai da kake gani, za ga wani malamin Allah ya hore masa ilimi amma ba mai yawa ba, ka gane? Amma yanda za a yi wa mutane bayani yanda za su gane shine bai samu ba. Wani kuma za ga yana da ilimin da yawa, ba zai ma irin iya misaltuwa ba, amma yanda kuma zai yi tsaya ya bayanin yanda za ka gane, sai ga kuma wannan Allah bai hore masa ba. To ya danganta da irin malamin. Shi wannan malamin yana da ilimin, amma yanda zai yi bayanin yanda za a gane shine ake samun matsala.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Tashi mu je gida.
So ai ni yanzu sai dai in ce kawai ki je gidan nan. Saboda yanzu in na tashi ma daga nan muna discussing da abokina. Dole sai na tashi yanzu na shiga library, akwai abin da nake so na duba. Kin ga zan iya zaune da ke. Kawai ki tafi gidan, ni na to daga baya.
Me ke faruwa ne? Lafiya?
A mashin ne zan iya tuwa ba wani abu.
Amma kaga tun ɗazu nake neman ka, ba inda ban je neman ka, shine aka ce mun kana nan shine na zo.
Ki gane abin da nake nufi. Ni yanzu ban gama abin da nake ba. Idan na koma gida me zan yi a gidan bayan ga abin da yake da muhimmanci a cikin school ban gama da shi ba? Shine ce ki tafi kawai, ni zan tafi ko akan mashin ne, ba wani problem. Ba wani abu. To shine abin da nake so ka gane. To amma yanzu abin da ya kamata mu dinga yi, ka gane?
Amma shine kake ina magana da kai kake.
Abin da ya kamata mu dinga yi shine mu dinga haɗuwa a junanmu. Idan ka gane ni ban gane ba, sai ka gane da ni. Idan kai baka gane ba,
Sai an jima.
To sai an jima.
yanda za a yi maka bayani ka gane shine kuma bai sani ba. Shine problem. To amma dai duk abin da za a dinga yi mu dinga haɗuwa.
Wai me ke faruwa ne kwana biyu na ga duk ka canza?
Ba komai.
Ai babu yanda za a yi ka ce min ba komai. Tunda ai da ba haka kake ba. Ka gani, idan da akwai wani abu da kake gani ko na yi ma laifi ne, sai ka gaya min, sai in baka haƙuri. In kuma akwai wani abin da kake gani ya shige ma gaba ne, sai ni na san yadda zan iya, if there is any help da ni zan iya, sai na yi.
Kawai ni ina son a ce ni ma ina da ƴanci ne kamar yadda sauran samari 'yan uwana suke da ƴanci.
Kamar yaya?
Kawai shine abin da nake nufi.
To ban gane ba.
To kamar yanzu misali a zo ina makaranta a ce ni wai kamar ni da hankalina da komai a ce wai za a zo makaranta da mota a ɗauke ni ko ban gama abin da nake ba a sani a mota a kawo ni gida. Kuma da safe ma maybe lokacin da aka zo da mota za a ɗauke ni, ni ban gama abin da nake ba a ce za a sa ni a mota kawai a kai ni makaranta. Ina ga gaskiya lokaci ya wuce ni da za a dinga yi min haka saboda na riga na mallaki hankalin kaina. So kawai wannan abubuwan da ake yi ne shine bana jin daɗi. Har shi yasa ma ta kai ga ke kin fara fahimtar akwai wani abu da.
Yanzu shikenan abin da yake damun ka. To laifi ne?